Kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barka da arzikin sake kasancewa tare da mu ta cikin wannan shiri mai albarka na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda ke zuwa ta kafar sadarwa na gidan talabijin na Sunna TV, leƙa gidan kowa. A kullum wannan shiri na bibiyan al'amura ne da suke faruwa tsakanin al'umma a koda yaushe domin mu yi tattaunawa a kai, mu zaƙulo hanyoyi da za a bi domin magance irin waɗannan al'amura da kuma ba da shawara ga ɗimbin masu kallonmu da sauraronmu a duk inda suke. Salamatu Labaran nake muku sallama tare da fatan ku kasance tare da mu don jin maudu'in da za mu tattauna a yau tare da malamarmu a har kullum. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ya iyalan duka?
Alhamdulillah.
To yaya rayuwa kuma?
Alhamdulillah. Gode wa Allah.
To masha Allah, Allah ya mana jagora.
Amin, amin, amin.
A masu kallo da sauraro, aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Yau dai za ku ji maudu'in ne daga bakin malama. Malama, sai in ce bismillah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alamul ghaib wa sharafa lima yurid, da ya sake kaddara saduwar mu da kowa wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, leƙe gidan kowa, da ni da mai ankarin ina na musamman, Salamatu Lawar, cikin ikon Allah.
Haka yake, malama.
Yau, Anti Sala, ba komai za mu yi ba sai dai mu duba mu yi wa 'yan Maiduguri jaje.
Alal haƙiƙa.
Yawwa, 'yan Maiduguri ne za mu musu jaje saboda wannan gobara da suka yi na Monday Market.
Da kuma babbar kasuwa ce, ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a jihar Borno.
Yawwa. Babban kasuwa ce sosai. An ce Maiduguri gabaki ɗaya ma ba su da kasuwar da ta kai ta girma ai.
Kwarai da gaske.
Sa'annan a wannan kasuwa an yi ta, an yi gobarar nan ne bayan washegarin da aka yi zaɓe. Aka yi wannan gobara mai tashin hankali wanda kusan komai da komai ya ƙone a kasuwan.
Gaskiya babbar ibtila'i aka samu.
Amma babban arzikin da aka samu shine, domin arzikin da aka samu shine babu rai, bai ci rai ba.
Ƙwarai da gaske.
Sannan arziki kuma cikin ikon Allah, a jajen da muke wa 'yan Maiduguri shine Allah subhanahu wataala shine mai iko a bisa dukkan komai, mai bayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa, mai karɓa wurin wanda ya so ya bamu wanda ya so. Wannan shine iko na Rabbal Izzati.
Ƙwarai da gaske.
Idan muka duba muka gani cewa yana daga cikin imanin musulmi dama yadda da kaddara, alkhairinsa da sharrinsa. Wannan Allah subhanahu wataala ya zama ya riga sanya shi ya zama muƙaddari ne, dama hakan zai faru. Amma yana da kyau mu sani cewa lokacin da abu ya sami dan uwa musulmi, ya kamata mu riƙa tuna wannan. Allah yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqs min al-amwal wal anfus wa samarat. Allah ya ce wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce za mu jarabce ku daga abubuwa na yunwa, na tsoro, na yankewar rayuka, abubuwa na arziki irin wannan da aka yi gobara na arzikin su ne ta ƙone, abubuwa da dama.
Ƙwarai da
Amma Allah ya ce ku yi wa masu haƙuri albishir, su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. A lokacin da mutum ya iya buɗan baki ya faɗa cewa daga Allah yake, daga Allah zai koma, Allah subhanahu wataala sai ya musanya wa mutum da abin da baya zato, da abin da mutum bai zata ba, sai Allah subhanahu wataala ya bashi. Na san an yi asarar millions of naira, wanda wannan wuta babu wanda ya san ta ina ya fito, babu wanda ya san ta ina ya fito. To wannan muna so mu gaya mutane yawwa, ba san yaya bane, ba san yaya bane.
San kowa da inda abin da zai iya faɗa a kansa, amma ba a san yaya abin ya fara ba. Ƙwarai da gaske.
Allah subhanahu wataala mai musu da dubun sai mai musu da arzikin da ya fi haka. Sannan yanzu misali kwanan nan baki san mun yi program, idan baki mantawa, an yi wannan na girgizan kasa.
Ƙwarai da gaske, a can ƙasan Turkiyya.
Yawwa, kin gani a Turkey da Syria, aka yi wannan.
Haka.
To kin ga yanzu ai ba wai don Allah ya ki su ba ne ya musu wannan jaraba, mu ma kuma ba don Allah ya ki mu ba ne ya mana wannan jarabawa, dan ya gaya mana shine ubangiji. Idan kuma Allah bai taba ki ba yau, idan zaki zauna a cewa kin zauna kwata kwata baki da matsala, to baki isa ajiza ban isa ajiza ba kenan.
Ƙwarai da
Dole Allah subhanahu wataala ya jarabce bayansa ta yadda ya ga dama. Sa'annan mu kuma haƙuri da wannan jarabawan da za mu yi, mu samu mu ci wannan jarabawan ta ikon Allah, to wannan shine mafita a cikin rayuwarmu.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine za mu samu mafita. Sa'annan wannan jarabawa yana iya kasancewa ta koyaya wayannan suna suke ya faru da wannan, amma abubuwa da yawa yana iya kawo irin wayannan abubuwan. Misali kamar yanayi na kasuwa, kin ga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu musulmai addu'an shiga kasuwa, domin kasuwa matattara ce ta masifu daban-daban daban-daban.
Komi ma yana faruwa a gurin nan.
Yawwa, kasuwa matattara ne na shedanu wannan kasuwan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'an shiga kasuwan nan.
Ƙwarai da gaske.
Na idan aka shiga kasuwan nan, zaki samu wasu ba sa cire zakka. Zaki samu Allah subhanahu wataala ya musu arziki, amma su cire zakkan kuɗi da aka ce a cire, wanda ba zai rage komai ba sai dai ya bunƙasa arzikin kasuwan. Sai kiga cikin ikon Allah, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a dukiyarsa. Amma wallahi mutane da yawa sai ki samu ba sa cire zakka. Akwai wanda zai buɗe baki a tasala ya ce miki shi bai taɓa sanin ma yadda ake cire zakka ba, yana ganin kamar dukiyarsa Yana ta taruwa.
dukiyan yana ta taruwa.
Kuma wannan haƙƙi.
Ne na Allah, zakka hakki ne na Allah. To idan kin ga mutane suna fara kasuwanci da kani yanzu misali kamar yadda ake irin kasuwancin online ɗin, mutane su shiga kasuwanci ba za su tambaye malamai su san mene yawa
Ƙwarai. Yaya wasu matakai za a bi, wasu tsare-tsare ya kamata a bi, duk ba a bin waɗannan.
ba za a bi ba.
Kuma malama, akwai wani abin da muke matsaloli in ce muke samu a kasuwanni, banda ma sanin ya kasuwar take, shin wani irin mu'amala shi mai sayarwa da wanda yake saya a gurin sa yake.
Na'am.
Wani babban matsalar da ake samu, zaki ga mutum an zo sayan kaman bayaron da ke hannuna ɗin nan, kuɗin fa gashi nan.
Na'am.
Ni abin da yake sa ma ake samun matsalolin wasu lokuta, rantsuwa, yawan rantsuwa a kasuwanci. Kin ga shi ma wani babban damuwa ne.
Bala'i ne shi ma.
Kuma ba gaskiya ba ne, amma ki ji mutum yana yawan rantsuwa.
Shi ma bala'i ne. Sosai.
To shi ma yana haddasa musibu, ina ganin a harka ta kasuwa.
Sosai. Kin je kin siya abu nan ₦10, sai ki ce wallahi billahi wallahi tallahi wallahi sai ka haɗa shi ga baki ɗaya a ce wai abu kuma ƙarya ne.
Duka ba ki haɗa abubuwan rantsuwa guda uku.
Ka san kuma ƙarya ne wannan, kuma wannan shi ma kuma zai nakasa arzikin, saboda bala'i ne, masifa ne rantsuwan ƙarya mutum ya dinga yi.
To kin gani? To kin gani ai.
Kin ga wannan? Sannan a kasuwa, irin abubuwan da yake faruwa a cikin kasuwa, yau muna musulmai, ka shiga kasuwa lokacin sallah yayi, idan yanzu misali a Saudiya misali, zaki ga shagon ana kiran sallah, sun san Allah yayi kira, sun san Allah ya kira, za su rufe shagunan su tafi su je su yi ibada, su tafi su je su yi ibada, maza za su rufe shaguna, saboda su kin ga ƙasa ce ta musulunci.
Ikon Allah. Kin gani?
Amma yanzu misali a ce kamar irin ƙasashen mu na Hausa inda muke aka san ƙasashen musulmi ne, me ya kamata mai lokacin sallah wani ya gwammace ya zauna akan wannan kuɗin, ba zai yi tunanin cewa Allah ne subhanahu wataala ya bashi wannan arzikin ba, bari ya zauna, yawwa, zai bashi fiye da haka.
Kuma shi zai ba shi fiye da haka ba? Ƙwarai.
To bari mu tsaya mu je mu ga me ake ciki. Kin ga ba zai je sallan ba, zai zauna, wani zai bar kasuwan ne, zai hada azahar, la'asar, magariba, isha ya je, sai masifa ya same shi ya ta ihu ya ta waye waye.
Kin gani kuma a zo a samu wani matsala na daban.
Kin gane wannan? Na abin da ya biyo baya a cikin wannan hidima ta kasuwa da ake wani a kasuwa yanzu zaki samu wallahi masifa irin ta kasuwa yanzu a cikin kasuwa, sai ki ga mata ce ta zo akan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, sai a yi lalata da ita a cikin kasuwa a shago, lalata da ita a cikin kasuwa a shago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga waɗannan musibu ne da za su haddasa manya-manyan bala'i ko mu ce ibtila'i a wurare daban-daban.
Bana mantawa wallahi kwanan nan aka kama wata mata. Yawwa, mutane na gani ne lokacin da idan irin wannan abun ya zo, Allah subhanahu wataala kina ma yana nufin mu da alkhairi ne irin wannan abu. Kin gane? Yanzu misali kin ga yanzu kaman gwamnan su, kin ga ya ɗauki biliyan 1 ya ba su.
Gaskiya ne.
Yanzu a wannan biliyan 1 da aka ba su, sai kin ga a masu rabon ma sai an yi sa'a ce za a yi adalci.
Kuma wani fa bai fa shafe shi ba ma.
Bai shafe shi ba, bai shafe shi ba,
Kawai an ba shi aiki ne saboda wannan, amma shi sai ya ɗibi abin da ma wanda ya samu wannan jarabawar bai samu ba.
bai samu ba. To kin ga wannan a cikin wannan kuma saye da sayarwan mutane suna mantawa cewa ciyar da iyalin kamar kuma sadaka ce.
Kin ga wani damuwa ne ai.
Kin gane? Muna faɗa ne irin abubuwan da zai iya kawo ibtila'i da irin masifu da zai iya kawo wannan.
Gaskiya ne.
Za ki gani a cikin kasuwan nan za a je, zai je ya siyar ya samu, sai ya ajiye kuɗin a kasuwa ya rufe saboda kar ya ciyar da iyali, ya dawo gida dan kar ya ciyar da su ya musu ƙarya, ya ce ba a samu komi a kasuwa, kasuwan nan wallahi ba komi, ba ma samu komai ba, ba a yi kaza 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 kaza.
Ka ji damuwa ne ai.
Kuma yana da cikin inda muke samun rauni kenan ko da yaushe a rayuwarmu, idan Allah ya ba mu sai mu manta da Allah. Idan Allah ya ba mu sai wallahi an tasalan mantawa da Allah yake, an san cewa daga alfarman Allah ne, daga ni'iman Ubangiji ne, wanda kuma wannan dukiya da Allah subhanahu wataala za a zo a tsaye da mu, za a tambaye mu game da wannan arziki da aka ba mu ranar gobe kiyama, dole a tsaye da mu a tambaye ku.
Shi ne kuma. Ƙwarai da gaske.
Arzikin nan kuma za a yi filla filla, wanda shine tambaya mafi tashin hankali, tambayan samartaka, tambayan samartaka da tambayan kuɗi da za a zuwa tambayan arzikin mutum a tambaye ka, baka san inda ka samu ba a rayuwa.
Gaskiya ne.
Mun gane wannan?
Ana son tarawa amma kuma ba a san ya za a tafiyar da su ba.
Yawwa. Wani kuma daga wannan masifa yanzu zaki samu ajalin shi ya zo saboda rashin haƙuri, ajalinsa ya zo.
Ƙwarai da gaske.
Wani kuma ba wannan ne ba, saboda wanda yana gani kamar ba zai ƙara yin arzikin ba, bai yarda da Allah ba kenan ciki.
Gaskiya ne.
Wani kuma zaki samu ya je ya ciyo bashi ne ya zo ya kawo su, wanda aka karɓo bashin a wurinsu kuma ba za su tuna cewa kasuwa ta ƙore ba, su sassauta musu wani abu su ba su.
A'a, ba ruwansu da wannan, musamman ma banki ba wannan sassaucin ai kin gani.
Yawwa. Yanzu ina maganar banki ai babu sassauci dama.
A'a, babu.
Idan zaka sai da kanka ne ka ba su kuɗi, ka je ka sai da kanka ka ba su kuɗi.
Ba ruwansu da ibtila'i ya same ka.
To kin gani? Sannan kuma ƴan uwa ya kamata su ma su dube su. Yanzu kamar yadda gwamna ya ɗauki misali biliyan 1 bayar, 'yan gari su ma wanda Allah ya ba su misali wanda suke nan su ma su yi ƙoƙari su tallafa musu.
Su yi ƙoƙari su tallafa su ma.
Kin gane?
Haka.
Su yi ƙoƙari su tallafa musu su ma, ko wani aikin alkhairi ne ya buɗo wanda su ma za su samu, ko ba ka ba ne?
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Sa'annan makota su ma a gari misali akwai 'yan uwa, akwai 'yan uwa wanda su ma wataƙila Allah ya buɗa musu. Kin san ɗan uwanki yana kasuwa a Maiduguri, kasuwan nan ya ƙone, idan Allah subhanahu wataala ya sa, Allah subhanahu wataala ya hore komin ba yawa, a je a taimaka musu. In kina gani kaman ƴaƴan suna nan za a iya taimaka musu, a taimaka wa ƴaƴan nan, a je a taimaka musu.
Gaskiya ne.
Kin ga wannan ma ci gaba ne na ne.
Ƙwarai da gaske. Na'am, to masu kallo da sauraro, kuna jin dai abubuwan da muke tattaunawa a cikin shirin nan ne na mu gudu tare mu tsira tare, inda muke batu akan ibtila'i, kuma muka ɗauko batun nan da ya faru a kwana-kwanan nan na ibtila'i na gobara da ya faru a jihar Borno a Monday Market.
Na alhamdulillah.
A to malama, idan muka dubi waɗannan abubuwa da suke kawo musibu da fitintunu, za mu ce a cikin kasuwanninmu, a shin idan matsala ta samu mutum, ko mu ce in ka samu kanka daga ɗaya daga cikin waɗanda wannan ibtila'i ya same su, me ya kamata ka yi kuma ya ya kamata ka ɗauki abu?
Yau shi yasa muka fara da farko muce inna Allah ma'a sabirin ko?
Ƙwarai da gaske.
Shi ne muka fiya wannan wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi. Allah ya ce wal anfusi was samarat. Sai Allah ya ce wa bashir sabirin.
Sabirin, na'am.
Shine abin yi na farko. Wa bashir sabirin su ne wanda allazina idza asabatu musibatun za su ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sune wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah suke, daga Allah za su koma. Menene za a mayar wa dama arzikin nashi ne, shi ya ga dama ya baka, kuma zai iya buɗa maka wanda ya fi wannan. Mutane da yawa sun fi a ƙirga wanda suka yi gobara wanda ya fi wannan, komi ya ƙare cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa, sun samu abin da ya fi haka yau.
Yadda da ƙaddara kenan.
Sun samu Yawwa, yadda da kaddara, sun samu abin da ya fi. So na farko, idan masifa ya samu mutum, ka wallafa wa Allah subhanahu wataala, kar a ɗauka a jingina ma wani, a jingina wani, ko a ce a'a wannan ne dama yayi kaza, a dinga tunanin wannan za a juya shi ma wani. To Allah shi yake bayarwa. Allah shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake azurtawa, shi yake talautawa.
Haka ne.
Idan mutum ya sa wannan a rai, wannan shine yadda da kaddara.
Ƙwarai da gaske.
Idan har Allah ya taimake ki, ya taimake ni, ya taimake mu masu kallo, duk lokacin da kaddara ya same mu, alkhairi ko shari, muka yadda cewa kaddara ne daga Rabbal Izzati, to tabbas mun tsira daga abubuwa da dama.
Kin ga matakai ne, ɗaya daga cikin matakai na imani ne, tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Yawwa, na imani, kin gane, wa sharhi, kin gane, yawwa.
Kin ga ka huta.
To amma matuƙar idan muka ce ba haka ba, yanzu ina tuna misali kaman a Jos, kin san an taɓa yin wani gobara. Wannan gobarar da ya faru fa a Maiduguri ba shine na farko ba.
Ba shi ba ne na farko.
An ce 40 years back an yi, an ce kusan so uku kenan kasuwan yana cinyewa.
Ƙwarai da gaske.
To ni shawaran da nake bawar gaskiya, in kika ga irin wannan masifa yau, kamar da muka faɗa, kasuwa masifa yana ciki iri iri, shedanu iri iri a ciki, a duba mutum kowannensu a cikin su, ba wai zuwa za a yi a ta tunanin dukiyar ba, a ta tunanin dukiyar.
Kin ga ya kamata a duba meye za a yi.
Mutum ya fara tunanin makomansa, ya fara bincikan ayyukansa, ya yi ta istighfari, abubuwan da ya kuskure wa Allah subhanahu wataala ya ta gyarawa, ya ta gyarawa, ya ta gyarawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A inda fuskan da ya kamata mutane su duba kenan. Kar ka zo kana na shiga uku, to yanzu ya zai, ka je ka kwanta da bakin ciki, ka tashi da bakin ciki.
Gaskiya ne.
Idan kai haka baka yarda da Allah ba kenan. Duk wanda ya yarda da Allah zai sa Allah a cikin zuciyar shi da haƙuri da juriya, sa'an nan ya koma bauta ga Ubangiji, kuma ya wallafa wa Allah subhanahu wataala, shine zai bashi abin da yafi wannan. Kuma wataƙila ma a cikin kasuwa, wataƙila kasuwa da kake wannan din ma masifa ce a kanka.
Ƙwarai da gaske.
In an ci gaba da wannan kasuwanci, wataƙila masifa da bala'in da zai ciki zai fi ƙarfinka.
Ƙwarai.
Wataƙila wannan wutan shine zai zame maka alkhairi, wataƙila wani business kuma zai fito ta wani hanya da zai fi wannan.
Kuma zai zama mai yiwuwa hanya ne ta kankaran wasu zunubanka da ka aikata.
To sosai kuwa.
Kuma kin ga yana da matuƙar tasiri a mu kasance masu yadda da ƙaddaran a duk inda muka samu kanmu, a kasancewa rayuwa gaba ɗayanta akwai jarabawa ko ta ina.
Na'am.
Banda ma ta gobara akwai su da yawa ma.
Yanzu kamar misali yanzu aka yi na gobara, yanzu misali, yanzu kamar misali kin san an yi zaɓe an gama.
Ƙwarai da gaske.
An yi zaɓe an gama, an fito da sakamako, wasu gani suke idan nasu bai ci ba to ƙarshen duniya ya zo.
To kin gani.
Kuma ni ina gani kamar a musulmai gaba da muka zo kullu yaumin abin da muka ce shine muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya mana zaɓin alkhairi.
Mafi alkhairi. To
Idan ko an ce mafi zaɓin alkhairi, idan Allah kuma ya zo ya zaɓan mana, tunanin mu shine ai wannan shine zaɓin Allah, shine alkhairi.
sai a ce ba haka ba ne.
Ba za sai a ce kuma ba haka ba. To ashe ba zaɓin, yawwa, to kin ga babu yarda da kaddara.
Kin ga rashin yarda da ƙaddara kenan. An ce mai kyau da mara kyau don mu yarda da shi.
Mutum duk ya yarda da shi.
To amma kin ga a yanzu wani ana ce an faɗi sakamako, wani ya faɗi ya suma, wani ya mutu ma a take abin nan saboda wai an faɗi ba wanda yake so ba ne.
To ina ake yarda da shi, anti Sala? Ba yarda da shi.
Kin ga rashin yarda da ƙaddara ne wannan.
Rashin yarda da kaddara ne ko iri iri haka haka.
Gaskiya ne.
Wasu suna gani kamar bokan da suka je ne ya ba su waye waye. Wallahi wannan mulki dai na Allah ne, shi yake karɓa daga wurin wanda ya so ya ba mu wanda ya so, shi yake ɗaukaka wanda ake ganin sa a kaskance, Allah ya ɗaukaka shi yadda mutum bai zata ba. Ya kamata mu san wannan.
Gaskiya ne.
Sannan a cikin kaddara da yake faruwa, misali zan dan baki wani misali. Ina tuna wata ta ce, aka ce ta ce maza biyu suna neman ta, za su kin ga mutane fa ko manta suke da Allah abubuwa da yawa.
Ai da yawa malama akan ajiye wannan.
Suna ki ji mana inda ba ta yadda. An ce ki zaɓi, misali maza biyu suna neman ta.
Ta.
Ta zo ta ce maza biyu suna neman ta. Na ce mata ki je ki istihara yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Sallam.
Sai ta ce ita dun ta yi istiharan ga wanda zuciyanta yake bata, amma wancan ɗayan shine yake cewa zai fito.
Ta fi so.
Kin ga bambanci ko?
Hayya kai.
Ta ce wancan ɗayan shi yake cewa kullum zai fito. Na ce ai mai fitowan shine alkhairi.
To.
Wannan ya nuna miki cewa kawai soyayya ce kawai. Shi wannan ya kasa fitowa, kullum ba zai fito ba, amma soyayyan yana nan.
Yauwa, ba na gaske ba ne. Yauwa.
Kin gane?
Eh.
Amma kuma ishi wancan shine kullum mai son fita, to wancan ne mai auren.
Ita ko ba shi take so ba.
Ita kuma ba shi take so ba.
Kin ga rashin yadda da kaddara.
Kin ga rashin yarda da kaddara ne.
Ƙwarai da gaske.
Ita wannan soyayya kullum aka ce ya fito ba zai fito ba, shekara 3, shekara 5 yana neman ki. Wannan ya fito addu'o'in ki, wannan ya fito a wata 5.
Lokaci guda. Kin ga ikon
In an ce a fito, wancan ne kullum yake rubutu, ita kuma tana jiran ranar da wannan zai fito, kuma wannan babu rana bare wata.
Kuma kai abin da kake so ta iya wani lokaci ba alkhairi ba ne a gurinka.
Kin ga irin wannan? Good. To irin wannan haka ne.
Wanda kuma baka so Allah sai ya zaɓa maka shine mafi alkhairi, sai ka zo ka faɗa cikin damuwa.
Wannan shine yanzu kamar a haihuwa ne. Kin ga a haihuwa irin da muke yi, sai ki ji ke ki ce lallai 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 namiji kake so.
Sai namiji.
Lallai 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 namiji kake so. Ni ma in ce lallai lallai mace nake so. Sai a zo ran da Allah mai bayarwa mai kyauta da ƙari ya ga dama ya ɗauki alkhairin ɗa namiji ya baki, sai ka karɓa ka gode. Kai karɓa ka gode. Ba na mantawa ni ƴaƴana guda shida ne.
Ba a yarda da wannan.
Muna da maza guda biyar, ina da mace guda ɗaya. Tun da aka ce min, lokacin da aka ce min aka scanning bani da lafiya, aka ce mace ne, ban taba gaya wa kowa ba.
Ikon Allah.
Ni ban taba cewa kowa wata mace zan haifa ba. Ni na san abin da ban iya ba shine hudawa mace kunne, ban iya ba.
Ikon Allah. Eh.
Sai na sai kayana unisex, tun da dama mazan nan saba haifa.
Eh, gaskiya.
Na sai unisex, na ɗauki ɗan kunne kawai na sa, na ce in ma mace ne za su huda kunne a asibiti. Sai su huda kunne a asibiti.
Kin gani.
To ire-iren haka. Amma kinga kuma a hakan kuma ba mu da sirri. Ba mu da sirri. Shi abin da Allah subhanahu wataala ya jarabce ka a rayuwa ya kamata kuma ya zamanto mai sirri a rayuwa.
Dole sai
Sa'annan ka sirantu da kai da Ubangijinka.
Ƙwarai da gaske.
Ka sirantu da kai da abu. Shi yasa kullum ake so mutum ya dinga binciken halayensa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Kullum dare idan mun kwanta mu dinga binciken halayenmu, menene muka yi na alkhairi, menene muka yi sharri na sharri, menene za mu aikata a gaba.
Kuma me za mu aikata a gaba in muna da tsawon rai ɗin.
Yawwa, mu duba ayyukanmu, mu duba ayyukanmu, mu dinga istighfar, yawaita istighfarin nan, yana da mu nema tuba, mu yawaita ziyara, zumuncin nan yana cikin yawwa, yana ci kuma zumuncin nan yawanci Allah ya kawo mana shi da sauƙi da sadaka.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske yana da kyau da yawan sadaka yana da amfani. Da sauƙi yanzu wallahi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana as-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u nar.
Alaihi wasallam.
Sadaka yana yaye masifa kamar yadda ruwa yake kashe wuta, yake kashe wuta.
Yake kashe wuta, ƙwarai da gaske.
Amma yau zaki zo ki zauna, Anti Sallah, kina da ₦100,000, ga mutum ya zo, kina ganin makocinki yana da matsala na ₦10,000 wanda ba zai fada ba a cikin wannan, ba zai kai ba.
Malama, wani bai kai haka ba ma wallahi.
Ba za ki ɗau, sai ki dinga neman ɗari ₦5, kina ta ₦5 ɗin ma wani baki kirin, sai a ɗauka a bayar.
Baƙi ƙirin mara kyau. Ko kayan ma ki ga sai wanda ya diddige an gaji da shi sai a ce za a ɗauka a bayar.
Wannan ne eh irin Allah ga naka fi sabilillahi, tsakani da Allah, tsakani da Allah.
Wanda kake matuƙar so shi zaka bayar sai mai shi ya ji daɗi.
Kaya sai ya yage, kina ɗauka kina sa ɗaya garin sa rigar sai ki je ya dare, ki je ya dare.
To wani abin takaici malama, wasu akan su bayar ma sai kiga an cika akwatuna akwatuna, wai sai a je a siya. Mai arziki ne fa.
Subhanallah.
Wallahi malama, na ga wannan daga wani gari aka ɗauko shi aka kai wani gari, an cika akwatuna wa a je a kai saboda kar a garin an san su a gane cewa su ne masu kayan nan, a kai wani gari a siya, ba ma a kai a ba da shi a matsayin sadaka ba.
Subhanallah. Kuma kayan da suka sa a jiki.
Ƙwarai da gaske, sayarwa za a yi a tura musu kuɗin. To kin ga ire-iren wa'innan abubuwa su suke tauye mana wato abubuwa na jin daɗin rayuwarmu, kuma su suke kawo mana musibu da in sun same mu kuma sai mu kasa yadda da ƙaddara cewa na Allah ne.
Ma'auni na'am sosai. Sosai. Yanzu ba kya gani yanzu makocin mutum, a ce makocinka ya kwana da yunwa, ya kwana, yar uwarki tana ƙauye ta kwana da yunwa, ƙawarki tana kina nan da kuɗi a cikin kin noke, matar mutum mijinsa.
Ai babban tashin hankali ne. Ƙwarai da gaske.
Na taɓa ina jin a program ina mun taɓa da wani misali wata rana, bana manta, mata ce bata lafiya, don wannan is equals to ta kashe kanta, bata da lafiya, za a ƙara mata jini. Mijinta ya fito yana neman kuɗi, Anti Sala, yana neman kuɗi, yana neman health center don ya tsiratar da rayuwanta.
Babu.
Anti Sala, ashe a kuɗi a lalitanta akwai 100,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A lalitanta akwai 100,000.
Ita akan ta fitar a yi amfani da shi.
Aka ta fitar, ba za ta fitar ba. Aka je aka ya zo ma ya ce mata, dan Allah inda kina da kuɗi ki bani aro, in kika warke zan nema in biya miki kuɗin. Ta ce mata da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ta mutu da lalita da 100,000 haka ta mutu.
To kin ga wani babban damuwa kuma a nan ai.
Haka ta mutu da wannan 100,000, haka ta mutu. To saboda zuciyan ya riga ya mutu, ba ma son taimakawa, ba ma son taimakawa.
Ai matsala akwai, in kin tuna nan da shekara 2 za mu iya cewa koya ne wani da ya yi posting, aka yi posting a Facebook na gani a kan gidan haya yake.
Na.
Ya biya bi duk wanda kika sani makusantansa, abokanai ne da waye, akan su taimaka masa ya biya kuɗin hayan nan. Duka an ki, ba wanda ya kula, ya tura mu wannan sako, ya tambayi wannan abu ya gagara. Ƙarshe malama kawai shikenan mutumin nan ya rasu. Wai sai bayan ya rasu mutane wa ayya ai ya tura min sako, ko kuma ai da na sani da na yi kaza. Kin ga kuma bai yi amfani ba.
Kin gani?
Wai sai ana ɗaukan abinci ana kaiwa gidansa, wani tasiri zai yi?
Wani tasiri zai yi?
Wani wa an saya masa gida wadda a lokacin da yake da buƙatan da ka masa da zai ji daɗi, ba zai manta da kai ba, kuma zai saka a cikin addu'a.
Wani tasiri zai yi? Ba a bashi ba. Ba a bashi ba. Kuma ko da zai mutu, kai ma ka samu ladan aikata alkhairi da ceton rai da taimakon mutane kayi.
Yawwa. To kin gani gaskiya al'umma ya kamata a hankalta a duba irin wannan al'amari.
To yanzu kuma sa'an nan kuma akwai mutane da muke ce musu ba sa gode wa Allah subhanahu wataala abin da ya ba su, ba sa godewa. Yanzu mata irin masu biye-biyen nan, masu roƙo, sai ki ga mata da mijinta. Ni na taɓa yin wata mata, bari faɗa miki, ta zo, bana mantawa, abun mamaki ya faru. Ta zo, yanzu labarin da nake miki ma matan ma bata da rai ma, ta rasu. To wannan mata da ta zo sai ta ce mijinta ya mutu ya bar mata marayu guda biyar.
Allah.
Taimako iya abin da za a iya aka mata. Ta sake zuwa ta zo ta ce mijin ya zo ya rasu, za a ɗauki gawa za a kai, amma dai a lokacin kenan ashe akwai wacce take zuwa gidana, ita kuma ta santa. Tana zo yanzu labarin da nake miki, mijin na da rai har yau, ita kuma ta tafi.
Ikon Allah. To ai kar a yi irin wannan abun kai.
Kin ga, eh, kin gani ko? Sai ta zo tana zuwa sai ta daga ido sai ta kalle ta. Sai ta ce, sai ta ce aki suka gaisa da ta, tun da ta ga matan nan sai na ga jikinta na bari.
Ba gaskiya.
Jikinta ta ce za ta tafi, za ta tafi, ta kama hanya ta tafi. Bayan ta tafi sai shi ita mata sai ta ce mata kin santa ne, ashe mijinta ma baya nan, mijinta tana ta fama da marayu.
Ayya.
Ta ce tana fama da marayu a ina? Wani marayu take fama da su? Ta ina?
Ga 'ya'yanta ga mijinta yana nan.
Ya ce mijinta yana aiki a wuri kaza, yana kaza kaza kaza.
Inna lillahi, kin ga rashin godiyan Allah.
Bata ƙara zuwa ba sai mutuwan ta ita ma kawai aka ji ta tafi. To kin ga irin rayuwa a hakan fa akwai da dama.
Watan bata yadda da abin da Allah ya bata ba.
Kina da abin da zaki ci, yawwa, kina da abin da zaki ci a rayuwa, amma zaki je kina faɗan abin da ba shine ba, a yage miki raga, a irin roƙo da yawon nan.
Watan abin ya mata kaɗan ne, kin ga bata yadda da ƙaddaran da inda Allah ya ajiye ta bai bata abin da kuma ya kamata babu.
Mata nawa ne? Babu self contentment, babu wadatan zuci, babu wadatan zuci.
Kin gani?
To rashin wadatan zuci shi ma yana da cin abin da yake bibiya.
Ikon Allah.
Sa'an nan ga kwaɗayi, ga roƙo, ya zo ya zama maka masifa.
Matsala.
Wani mijin fa in gaya miki zai je ya samo miki kallon na waɗansu, kallon na waɗansu. To ya kamata mu sani cewa duk abin da Allah ya baka shine rabonka.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, duk yanda kai wani, duk yanda kake, ka san rabonka na arzikin nan da shine ka san rabonka. Ka san rabonki nan shine naki, anti salan nawa shine nawa.
Ƙwarai da gaske.
Ba za ki zama Juwairiya ba, ba zan zama Salamatu ba. Idan ko mun riƙe wannan to ya ishe mu.
Ba zai yiwu ba. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma muna roƙon al'umma cewa an yi zaɓe, a mu yi ƙoƙari mu zauna lafiya, mu zauna lafiya. Dan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, mu rufa wa kanmu asiri, mu rufa wa kanmu asiri, mu zauna lafiya.
Ƙwarai.
Allah subhanahu wata'ala shi ya haɗa mu zama da musulmi da kirista, shi ya haɗa mu zaman tare.
Da Bafulatani da Bayarbe da waye duka duka abu ɗaya ne.
Yawa, da Bafulatani da Bayarbe da Inyamuri da kowa, haka Allah ya za mu zauna. Haka yana yawa daban-daban, ko ba ka ba ne?
Kuma Allah ya halicce mu ne kin ga ƙabilu daban-daban. Saboda kuma mu san junanmu mu gane juna a haka ɗin ba.
Amma Allah kuma ya ce inna akramakum inda Allah, ya ce atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah.
Atqakum, haka ne. To kin ga mun san wannan ne ba ma lura da wannan ai.
Kuma a cikin wannan abubuwan da za mu yi, kar mu zo yau mu zama masu goga bakin mu a ƙasa. Yau idan muka zo cewa za mu zaɓi shugaba ne saboda abu self interest ɗinmu ko kuma selfish interest ɗinmu, a ce dan abin da za mu samu muke zaɓen shugaba, to tabbas mun san mun kashe kanmu. Sa'annan kuma mun zama waɗanda Allah subhanahu wataala yake fushi da su. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana fushi da duk irin wannan masu irin wannan halin.
Ƙwarai da gaske.
Yaya zaka da fushin Ubangiji a kanka? A ce yau kana mutum, kai ka ga wannan mutum, ba wai ka duba qualities ɗinsa ba ne, ka san menene. Yanzu lokacin da Abu Lu'lu'ul Majusi ya soke Sayyidina Umar, da ya soke Sayyidina Umar, ai kin ga da aka ga Sayyidina Umar zai mutu, me ya ce mishi? Yayi wasiya, yayi wasiya, yayi wasiya. Da ya tashi ya dube su duka guda uku, ya zakulo zaratan sahabbai guda shida, ya zarato su, ya zakulo su. Ba cewa yayi wannan kai ne ba, wannan kai, a'a, shi kawai he has confidence a cikin su wayannan guda shida.
Wanda Allah kuma ya zaɓar shi ne mafi alkhairi.
Kinga ya zaɓa, kin gane ko? Ya ce su je su yi meeting su wannan guda shidan, su je a cikin su su shidan nan da suka je su shidan nan, kin ga da su Abdurrahman bin Auf ne, su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Ali, su Sayyidina Usman. Kin gane? Da suka je wannan, da aka je, wannan ya dropping wa wannan, wannan ya dropping wa wannan, wannan ya dropping wa wannan, haka suka dinga dropping. Karshe wanda suka zo suka rage, ya zo ce shi Abdurrahman bin Auf ya ce wa Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu, ya ce musu, ni na sani a cikin mu dukan mu ukun nan wani ya waye zai sauka mu wani, sai shi wanda ya saukan a cikin guda biyun nan ya zaɓi waye shugaba. Suka yi shiru, Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu suka yi shiru. Shi ƙarshe sai ya ce yayi dropping, yayi dropping. Da ya dropping, ya kama hannun Sayyidina Aliyu ya ce mun san dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san kai wa musulunci kaza, kai wa musulunci kaza, kai wa musulunci kaza.
Sallam.
Ya ce idan an ce yau kai wa Sayyidina Usman mubaya zaka? Ya ce wallahi na yi iman da Allah. Ya ce zaka yi? Ya ce zai yi. Kin gane wannan sala? Ya ce zai yi. Sannan ya sake kama hannun Sayyidina Usman, ya sake faɗan irin gwagwar, kayi amfani da kuɗinka a musulunci, kayi kaza, kayi kaza, idan yau aka ce kayi wa Sayyidina Aliyu mubaya'a zaka? Ya ce eh.
Sana'a.
Sai ya ce wa Sayyidina Aliyu, ya ce shi yayi mubaya'a wa Sayyidina Usman a lokacin. Aka yi, mutane suka shigo, aka yi wannan mubaya'an. Kin gani abin da suka yi? To yanzu misali idan muka zauna a nan, misali duka mu ana neman cancanta, me kamata yi? An san capacity ki, an san capacity na, haka ne? Masu kallon mu kowa an san capacity shi. Misali me ya kamata yi?
Ƙwarai da gaske.
Amma sai ka je don selfish interest ka zo kana ganin kai ba za ka iya, kuma gashi nan wannan mulki da muke abu ne wanda za a tai da kai, a tsaye da kai, a tambaye ka na gidanka ma ya ka kare.
Ƙwarai da gaske, abin da shine babban al'amarin da kullum ba a dubawa wallahi.
Saboda Allah dai, saboda Allah mu zo ka je kana faɗa kan wani. Kuma ko idan muka duba waɗannan dukkan 'yan siyasa nan karkab ɗinsu 'yan uwan juna ne.
Ai abin da mutane su suna faɗa kuna zagin junanku, kuna kashe-kashe a tsakaninku, wadda kuma su suna tare da junansu.
Yau 'yan uwan juna ne.
A ina ga ya kamata mu hankalta, mu san daidai Mu waiwaya baya, mu duba mu ga abin da ya faru.
Ya kamata mu san matasa, matasa, mata, maza, ya kamata mu san me ake ciki.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, yanzu in an je, duk wanda zai maka ya faɗa ne ya maka ya taimake ku. An je an gama, an baka ƙwaya, an baka abun sara, an sa maka ƙiyayya.
Kashe
Su sun je sun haɗu a London ko sun je sun haɗu a America, sun je suna tashar golewar su, kar an banka ana iyayenka wataƙila sun hana kai, kaje an tsine maka albarka, kaje ka yi shaye-shaye, kaje ka ɓata rayuwarka na menene? Na menene? Mu dai Allah subhanahu wataala ya mana zaɓin alkhairi. Allah subhanahu wataala ya taya mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Duk wanda aka bashi, Allah subhanahu wataala taya shi riko, Allah subhanahu wataala ya dafa masa. Mu kuma Allah ya ba mu haƙuri, ya sa mu iyar wa harshen mu a cikin al'amuran mu.
To, Allahumma amin. Za mu iya cewa godiya ne sosai ga malama bisa waɗannan shawarwari daki-daki da kuma bayanai. Muna fata ku masu kallon mu da sauraro kun gamsu kuma kun ji abubuwan da aka faɗi, da kuma fatan za ku yi ƙoƙari wajen yin aiki da abin da aka faɗa, da fatan in jarabawa ta same mu, mu yi ƙoƙari mu yadda da ƙaddara ce ta Ubangiji, mu yi ƙoƙari kuma mu kare kawunanmu daga faɗawa cikin wasu munanan ibtila'i na rayuwa. Allah ya mana jagora ya sa mu dace. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Sunna TV, Salamatu Labaran da na jagoranci wannan tattaunawa tare da malamar mu a kullum, Malama Juwairiya Usman, muke fatan alkhairi, kuma a kasance tare da mu mako mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.